Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana'a S Matazu. Da walwala da komai ya nufi gidan su Khadija. A wannan lokaci tana bisa sallaya, tana zama na tsakanin sallar magariba zuwa isha. Ta yi mamaki ƙwarai da gaske a lokacin da ta samu saƙon zuwansa ta hanyar amaryar Abba Muktar. Miƙewa ta yi ta nufo ɗakin baƙi, daga ita sai hijabin jikinta da doguwar rigar da ba ta sa ta idan ba sallah za ta yi ba. Sosai ta yi masa kyau cikin shigar, ya shagala da kallonta. Khadija ta ƙara kyau da nutsuwa, ga wata haiba da zati irin na addini da ke haska fuskarta. Da ‘'yar kunyarta ta zamo al'adarta, ta gaishe shi, ya amsa yana ajiye murmushi gefen bakinsa. Mai aikin su ce ta shigo da ruwa, ta yi saurin karɓa ta isa da shi gare shi. Yanayin yadda yake aje idanu a kanta duk ya takura ta. Ta kasa nutsuwa, sai cizon yatsanta take yi. Dariya sosai abin yake bashi, a da yana ganin yarinta ce, amma har gobe in dai za su zauna ba za su tashi ba ba tare da ya tasa yatsanta ƙarami ga baki ba. Likita, ka daina dan Allah, da murya irin ta ya furta. Ni sai na yi, Khadija. Ai kuwa ta hau dariya ba tare da ta shirya wa hakan ba. Sosai jerarrun fararen haƙoranta suka hau haske masa fuska. Yayi tsaye yana ƙare mata kallo. Kushiryarta 'yar siririya tafi komai ƙayatar da shi. Tak ya tsaya kamar wadda aka yi wa umarni. Likita, dare fa. Yanayin maganar ta ya ƙara rikita shi. Mamaki yake yadda yake komawa sakarai a gaban Khadija. Ita kuma yadda yake biye mata yana taya ta da kwaikwayarta ya fi komai sanya ta nishaɗi. Wasu lokutan sai ta ga ya juye sak ya koma mata Uncle Aminu. Yanayin kamalarsa da barkwancinsa da kuma kalamansa, musamman wajen biye mata tana yi masa shirmanta. Wani lokacin har mantawa take ta kira shi da sunan Aminu. A nan ne to take ganin zallar ɓacin rai, dan likita ba ƙaramin kishi ne da shi ba. Daina kora ta Dija, zan tafi amma ban yi abin da ya kawo ni ba. Ya faɗa yana tsare gida. Nan da nan ta haɗa nutsuwarta kanta a ƙasa. Look Khadija, ina sane da ke fa. Baki taɓa cewa kina so na ba. Gaskiya wannan kunyar taki cuta ta take. Ko dai har yanzu zuciyarki na ga wancan mutumin da kike ƙaƙaba min sunansa? Yanayinta ya sauya lokaci ɗaya. Abu uku ya haɗar mata: kewa da so da kuma takaicin abin da Aminin ya yi mata. Miƙewa ta ta juya masa baya, dan ba za ta iya kallon ƙwayar idonsa ba, ta furta masa kalaman tana ganin ƙimarsa sosai a idonta. Ina tunanin bai kamata ka dinga yi min maganar wani daban ba. Ka ajiye batun so a gefe, shi aure ainihi ne na Ubangiji, so idan ya hukunta shi zai tabbata. Da babu so, da babu abin da zai sa ni tsayawa ina ɓata maka lokaci da ma nawa lokacin. Ta sassauta murya, ka yi haƙuri idan kalamai na sun ɓata ma rai, faɗa min me yake tafe da kai, ko dama ka zo ka ji ne akwai so ko babu a zuciyata. Jikinsa ya yi sanyi, har ga Allah maganar ta gaskiya ne, sai ya samu kansa da sakin murmushi irin na ƙasaita. Wato Khadija tsabar kishi ko zancen furera ma bata yi masa ba. Lallai ta san abin da take yi. Duk abin da zai kawo musu saɓani ta san hanyar kauce masa. A gurguje ya sanar mata buƙatarsa na son hotunanta. Ta ɗan yi jim cike da mamaki, musamman da ya shaida mata yayarta ce ta buƙaci hoton. Dakta wani irin mutum ne mara rufa-rufa, amma sai ta tsarkake zuciyarta ta binciko masa hotunan masu ɗan dama ta bashi, har da wanda take sanye da kayansu na farin saƙi da baƙin saƙi da yalwataccen gashinta kwance wanda a lokacin ya sha man shanu. Sosai hoton ya tafi da dakta, ya yaba sosai yadda ta fito a 'yar ƙwailarta sak. Ganin lokaci na ja ya shagala da kallon hotuna ya sa ta ankarar da shi ya yi mata sallama zai wuce. Har ya kai bakin ƙofa zai fita, da murya mai sanyi ta furta, likita, akwai so a cikin zuciyata, ka yarda da wannan. Da ɗan gudu ta juya ta shige ƙofar da za ta sada ta da cikin gidan tana dariya. Karo suka yi da Lubna, ta sinke kai cike da kunya. Girgiza kai kawai ta yi, har ga Allah tana jin yarinyar a ranta da wata irin ƙauna ta musamman. Khadija ta jima a ɗaki tana saƙa da warwara, tana cikin mata masu kishi matuƙa. Ba ta son ta ji wata ta raɓi dakta ɗinta, amma kuma takan yi komai a ilimance, duk abin da yake halattacce ba ta da karsashin yi wa dakta shamaki da shi. A kullum muradinta ya zamo adali ga rayuwar da za su gudanar. Dafa ta da aka yi ne yasa ta juyo, ta san wace ce, don haka ta furta, adda ina son shi, akwai so mai girma a zuciyata. Lubna ba ta yi mamaki ba domin ta hakikance idan so yayi so hijabin kunya yayewa yake. Allah ya zaba miki mafi alkhairi, ki fito mu yi dina. Lokacin da dakta ya isa gida, a bakin babban falo ya same ta ta taro shi da ɗoki. An samu? Ta tambaye shi.
Da mamaki ya aje kallonsa a saitinta yana shafa sumarsa kwantacciya. Ya ce ba ta hoto ita. Ya faɗa yana wuce ta, ya buga tsaki tare da furta, ai ka ji tsiyar harka da fulanin daji, yo dama ina ma ta san wani hoto, yar fulani ce fa. Cak ya tsaya yana ajiye mata wani irin mugun kallo a saitin ƙwayar idanunta. Take ta ankare da wukar da ta daɓa wa kanta a makoshi. A duk yadda take ina son ta kuma ina burin ta zamo ahalina, don haka ki saita kalamanki, wai ma me zaki da hotunanta? Cikinta ya kaɗa, ta lura kallon zargi da tuhuma yake mata. Kafin ta farga ya ja tsaki ya wuce, fu kamar wani kumurci. Bisa ta yi ɗakin, amma duk yadda ta so samun kansa ya yi adabo. Haka ta ƙyale shi ta yi kwanciyarta. Ranar ma makwanci suka raba, abin da ba su taɓa ba tun aurensu. Ranar ta yi da na sani mara iyaka, har kuka ta dinƙa yi a ɓoye tana share hawaye. Lallai ta yadda yarinyar nan ta yi mata fintinkau. Da safe ko ta kanta bai bi ba, bare ta sa ran zai tsaya kalaci ya tafiyarsa. Tana nan zaune tana saƙa da warwara, Sahura da Ɗahura suka shigo. Daga yanayinta suka san akwai matsala. Zama ta yi tsaf ta kwance wa Sahura komai. Wata ta maguzawa ta kwaso ta maka tare da furta, ai na faɗa miki an yi wa likita surƙulle kin ki amincewa, ke dai zauna ki ga zaunau. Ni fa Sahura ba na son harka da malamai, gaskiya zan dai ɗauki mataki amma ta hanyar kissa. Mace ce fa ni. Ta ƙarasa tana nuna saitin ƙirjinta. Ɗahura da ke gefe ta murmusa tare da muskutawa. Ni kuma kuna bani mamaki. Kun sani fa duk namiji idan zai ƙara aure sai yayi wannan rawar ƙafar, ko ke kika ɗinka sabon abu kin fi ɗaukin sa, ya kamata ku yi karatun ta nutsu. In ka iya allanka sai ka biye ka wanke. Ba wanda yayi mutuni ko guda ɗaya. Ina Sahura garin irin rashin haƙurinki Mustapha ya sako ki, ga Asma'u can ta zauna hankali kwance, duk malaman naki sun kasa ya sake ta, bare kuma ya mai da ke. Nan fa Sahura ta ɗura mata ta maguzawa, abun ba daɗin ji. Takaici ya sa Ɗahura ta yi ficewarta tana ƙara gargaɗin Furera da ita ma ta fi aminta da shawarar Ɗahura gudun a kai ta a baro ta. Kwata-kwata gani take bin malamai asarar kuɗi ne. Ranar haka ta yi nusukuku, haka da dare da ya dawo kai tsaye wajen Khadija ya zarce, sai dare ya dawo. Kwanansu uku suna tafka rigima har abincin ta daina ci yayi, ganin babu sarki sai Allah sai ta sako ta bashi haƙuri, da ƙyar ta samu ya dawo yadda take muradi. Hankalinta ya tashi matuƙa ganin yadda dakta ya rufe ido ya nuna mata jan wuya kan 'yar Fulani. Ta hakikance lallai sai ta ƙara ƙaimi, ta san nacin daddanawa ne ke miƙar da sanda. A ranar kwana na 5 ne ta matsa ya bata hotuna. Da ƙyar ya bata yana yi mata kashedin ya san ana amfani da hotuna a raba masoya, matuƙar ya ga hakan zai saba mata. Sai anan ta ankare ta yi wauta babba da ta bari ya soma fuskantar kaidinta. Har da kukanta tana nuna masa ba haka bane, har ta samu ya gamsu daidai gamsuwar da zuciyarsa ke buƙata. Lokacin da ta ga hotunan ba ƙaramin murna da farin ciki ta yi ba. Shi kuwa mamaki yake duk yadda ya so ta faɗa masa abin da za ta yi da hoton a biya gagara. Washe gari da zai tafi aiki, har ya shiga mota sai ta ga ya ƙaraso da murmushi a fuskarsa. Hoton Khadija ta miƙa masa guda ɗaya ya karɓa, ya ɗimbin mamaki da kuma alamun tambaya halin da yake ciki yasa ya rangwaɗa kai gefe. Ka je da hoton ƙanwata ya taya ka hira a ofis, tunda a gida ni ce abokiyar hirarka. Bata bari ya tanka ba saboda wani abu da ya tokare mata wuya sakamakon ganin yadda farin ciki ya wadata a fuskarsa. Anya za ta iya raba shi da wannan dangin mayun kuwa? Lallai ta gamsu Fulani na da dabaru. Dakta da ko sunan mace baya kira a gabanta, bugo ƙofar ta ne ya dawo da shi nutsuwarsa, ya ja mota ya tafi. Tuƙi yake yana nishaɗi da murnar samun mace kamar Furera. Yana alfahari da ita ta kowane bigire. Haka ce ta kasance musu kullum zai fita da hoton da take bashi kuma yana jin daɗin hakan. Har ya kai in bata bashi ba yana tsayawa jira, wanda da gayya take jinkiri dan ta ga wanne matsayi yarinyar ta taka a duniyarsa. Sannu sannu har manyan rufaffun hotunan nata ta sa aka yi masa guda 4 aka kafa a ofis ɗinsa. Zuwa lokacin ta gama sanin wace ce Khadija a duniyar ahalinta. Duk inda tashin hankali yake ta gama shigarsa, ganin ta rasa mafitar raba su. Tana tsoron nuna ballin kishi ta ɓata rawarta da tsalle. Gashi tana tsoron biye wa Sahura zuwa gun bokaye, ita ta fi tsayawa ga kissa da kisisina. Kwanci tashi su Khadija suka shiga aji 6. Karatu ya miƙa ya rage saura wata ɗaya su soma jarrabawar barin makaranta. Matar Abba Mukutar Moma ta haifi yara 2 tagwaye, ba ƙaramin murna suka yi ba.
Sati 2 tsakani bikin ɗiyar Baba Usman Lariya ya tashi, ta shirya zuwa garin Doguwa. Sosai ake hidima da ita, ta ƙara zama wata 'yar gayu babbar mace, duk sai ta fita daban a cikin matan. Ta yi mamakin ganin yadda wasu ƙawayenta suka kwantsame suka lalace. Ba ƙaramin daɗi Modibbo ya ji ba ganin autarsa tamkar wata tauraruwa. Lallai mafarkinsa na gab da tabbata, duk da yana tsoron wani abu. Ranar ɗaurin aure Fa'iza ta duro garin da ɗan ƙaramin cikinta, suka yi mata kuwa aka suna mitar ta yi jinkirin zuwa. Ta dinka bin su ɗaya-ɗaya tana lallashi. Sakamakon laulayi ne ya taso ta gaba. Aisha diyar Alhaji Abubakar tsarar Khadija ta shigo tana kunshe baki ta ya fito Khadija. Gaba ɗaya suka yi mata ca abokan wasa suna a faɗa miji, tana dariya ta furta, Aminu ne yake kiran. Tun kafin ta ƙarasa ta tare ta, ba za ni ba, ta faɗa kai tsaye. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki shiru, can kuma kowa ya hau kanta da mita. Bata kyauta ba, amma ke magadas ta ƙi fita. Fa'iza ta dube ta, ke yanzu saboda wannan busasshen likitan kika ki Aminu, ai kuwa ki sake sabon lale, domin wannan makirar matar ta likita ni ban ga wajen zama ba, kawai sanabe ne na gogaggun mata. Kin ganni nan zama na a Abuja wallahi ya ƙara min ilimi, na san kaidin su kala kala. Jikin Khadija yayi sanyi matuƙa, tun asalinta mace ce mai zurfin ciki. Bata tanka ba bare ta shaida musu hukuncin Baba Umaru. Haka aka gama biki, Aminu Nazariya babu inda ta fita. Biki ya watse, Khadija ta zauna don ƙarasa sati 2. Ta zaga dangi sosai. Ko da Aminu ya koma ciwo ya kwanta sosai, kwanansa 3, ranar kwana na 4 ne a karo na biyu ya nufi Alhaji Abubakar a shagonsa na kasuwa. Lokacin da ya je gefen magariba ne, ya kulle yana shirin tahowa gida. Don haka suka jero tare suna tafe yana bayyana masa halin da ake ciki. Ya ƙara da cewa, dan Allah baba ka aura min Khadija, wallahi idan na rasa ta zan shiga wani hali. Shiru yayi yana duban sa, Aminu ka daina takurawa kanka game da Khadija. Idan matarka ce zaka aure ta, matuƙar ba ita ta sauya ra'ayi ba, ba ta da miji sai kai. Alhaji Abubakar na can yana babbatun kwantar masa da hankali. Ya ji baya amsawa, ya juya bayansa sai ya ga Aminu ya zube a sume. Cikin tashin hankali ya nemi taimakon mutane aka sa shi a mota suka nufi asibiti. Kwanan Aminu 4 a asibiti yana amsa allurai da ƙarin ruwa aka sallame shi. Kwana 2 tsakani suka shirya zuwa garin Doguwa da Alhaji Abubakar da mahaifin Aminu da kuma shi kanshi Aminu. Cikin ikon Allah suka isa Doguwa, ba ƙaramin mamaki Modibbo yayi ba, don wasu abubuwa duk bai san da faruwarsu ba. Hakan yasa ya haɗa taron gaggawa nan da nan kuwa suka hallara a babban rumfarsa. Alhaji Abubakar da Baba Umaru da Baba Usman da Baba Aliyu da Baba Mustapha da mahaifin Aminu da kuma ita kanta Khadija. Bayan buɗe taro da addu'a, Modibbo ya kira sunanta. Khadija ta amsa cike da nutsuwa tare da sunkuyar da kai. Khadija, menene hujjarki kan kin amincewa da Aminu? Ka yi haƙuri Modibbo, Aminu tun farko shi ya karya min alƙawari, ba zan aure shi ba. Likita zan aura kuma ma Baba Umaru sai ta yi shiru. Ta kasa ƙarasawa. Aliyu da yake ya fi su zafi ya ɗago yana huci. Mu zaki maida ƙananan mutane dan baki da mutunci? Yayanta Usman da ke gefe ya saki ajiyar zuciya ya furta, a'a autar inna, kaddara fa ita ta riga ta riga fata. Anya ai haka yaron nan yana son kuma wanda tabbaci kike da shi na likita auren ki zai yi? Umar da yake ya fi su zafi ya tare shi a kausashe, tunda ba ta so ku barta. Gaba ɗaya ɗakin yayi shiru in ka ɗauke Aminu da Alhaji Abubakar da kuma mahaifinsa da ke rarraba ido. Kan nuna alamun son ƙarin bayani haka ma Modibbo. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ya kalli Modibbo alamun son ya bashi umarnin ci gaba da magana. Kai ya ɗaga masa da ya ci gaba. Ku gafarce ni, gaskiya ba za mu ba Aminu Khadija ba, idan ba ku manta ba Modibbo ya yi alƙawarin matuƙar ba ita ta sauya ra'ayi ba, ba ta da miji sai shi. Duk suka ɗaga kai, ya ci gaba da cewa, to a yanzu dai yarinya ba ta so, kuma baya ga haka muna da ƙaiƙayi kan Aminu bisa samun tabbaci da muka yi a kansa na al'adar kaɗaicewa da matan banza. Mutanen ɗakin suka ɗauki sallallami, ita kuwa jikinta har rawa yake tsabar tashin hankali. Tana so ta gazgata amma zuciyarta na rawa. Ta san Aminu, ta san halayyarsa, duk da hali ya zama rigar sawa amma tana shakku. Kuka ya ƙwace wa Aminu da Khadija lokaci guda. Da gudu ta bar rumfar, duk suka raka ta da idanu. Kuka wiwi Aminu yake yana neman afuwarsu saboda ya san ya taɓa aikatawa amma sau ɗaya. Ba ƙaramin takaici mahaifinsa ya yi ba na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo.
Aminu tun da ya ji bakin Mahir suka samu labari, ya san ba shi da mafita, ya gama rasa Khadija har abada. A haka taro ya watse, aka tsaida magana kan Alhaji Abubakar ya shaida wa Alhaji Muktar su likita. Abu mai ɗaci, rabuwa da masoyi kwata-kwata. Aminu bai rintsa ba, Nafisa kanta sai da ta tausaya masa. Ga fushin mahaifa, ga rashin Khadija. Don sosai mahaifinsa suka yi fushi da shi kan al'amarin, duk da ya yi musu cikakkiyar rantsuwa kan sau ɗaya ya taɓa aikatawa. Kwance yake ƙirjinsa na bugawa, hawaye ko wani ne na bin wani a kuncinsa. Ya soma tuna yadda al'amarin ya kasance. Baƙar rana. Hausawa kan ce baƙar rana mai aje baƙin tarihi. Ƙwarai Aminu ba zai manta da wannan rana ba. A wata safiya ce ya tsinci kansa a wani irin mawuyacin hali. Duk da kasancewarsa mabuƙaci, bai taɓa tsammani zai riski kansa a wannan yanayi ba. Haka ya ci gaba da juriya har zuwa azahar, duk wani nau'in abin da yake tunanin zai sauƙaƙa masa amma ya ci tura. Gefen magarba ne ya fito ɗakinsa ya hangi Mahir zaune yana busa sigari. Take wani tunani ya ɗarsu a ransa, sai dai wani ɓangaren na masa barazana bisa abin da yake shirin aikatawa. Yana jin bai kyauta ba, dalilinsa kenan na ƙin zama cikin abokansa 'yan bautar ƙasa, amma yau ya samu kansa a turbar. Da wannan tunanin ya ƙarasa wajensa ya nemi keɓewa da shi ya karanta masa buƙatarsa. Mahir mugun ƙauye, nan da nan ya karanta masa hanyar mafita. Har gidan magajiya ya raka shi ya kuma jira shi lokacin shaiɗan na buga masa gangar shaiɗanci. Bai ji komai ba sai bayan komai ya kammala ya dinka jin ƙyama da tsanar kansa. Kuka yake da idanunsa yana dukan yarinyar da ƙyar aka ƙwace ta. Takaici da ɓacin rai ko sauraron Mahir bai ba ya nufo makwancinsa. Tunani yake idan ya mutu a yau me za ya faɗa wa Ubangiji? Tun daga ranar gaisuwa kaɗai ke haɗa shi da Mahir abokin Sunusi. Ko kaɗan baya sakin fuska idan ya gan shi. Tunanin shi ya katse sakamakon dafa shi da Nafisa ta yi. Ka yi haƙuri, komai muƙaddari ne. Rayuwa ba yadda ba ta zuwar ma ɗan adam. Jinjina kai yayi ya matse ta tsam a jikinsa kamar zai maida ta cikinsa. A haka bacci yayi awon gaba da ita sai da ya fahimci ta yi nisa ya zame gefe yana sauke ajiyar rai lokaci zuwa lokaci. Daga bisani ya ɗauro alwala ya jima yana addu'ar Allah ya sauƙaƙa masa abin da yake ji kan Khadija, ya zaɓa masa mafi alkhairi. Washe gari ya tashi wasai da shi babu burbushin damuwa amma a jikinsa a sanyaye yake. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Kaidin Su. Mallakar Sana S Matazu.
Na ƙaunar ki ba da wasa ba, akan.